Jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan lokaci cikin wannan tasha ta mai albarka, wacce muke ɗauke da wasu rahotanni da labarai da suke iske mu daga jamhuriyar Nijar ɗin. To a yau dai batutuwa da suke yamutsa hazo a jamhuriyar Nijar ɗin bai wuce batun sulhu a tsakanin jamhuriyar Nijar ɗin ba da ƙasar Benin, wanda a yanzu haka dai muke samun wata cikakkiyar sanarwa inda fadar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani suka amince za a yi sulhu da ƙasar Benin ɗin, amma bisa wasu sharaɗa, cewar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. Mai sauraro, in ba za ka manta ba dai, a cikin makon da ya gabata ne aka hangi fuskokin tsofaffin shugabannin ƙasar Benin ɗin sun shigo fadar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, wanda tun a Paris suka samu tarba ta musamman daga gwamnatin CNSP. Kama kwana ɗaya kenan aka samu zama tsakanin su da gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani tare da Ali Lamine Zeine, don buɗe ƙofofin sulhu da kuma tattaunawa akan batutuwan da za su amfanar da jamhuriyar Nijar ɗin tare da ƙasar Benin ɗin, kamar yadda tsofaffin shugabannin suka gabatar a fadar shugaban ƙasar. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakken rahotannin da muke ɗauke da su. Haka zalika za ku ji wasu rahotannin da suke iske mu daga fadar Prime Minister Ali Lamine Zeine. Za ku ji yadda bankin BOAD, bankin raya ƙasashen Afirka, yadda ya ce a shirye yake don dafa wa jamhuriyar Nijar, wanda shugaban bankin ya gana da Prime Minister Ali Lamine Zeine ganawa ta keke da keke, har ya tabbatar masa da ba su wannan tallafi domin inganta rayuwar al'ummar jamhuriyar Nijar, musamman ma ɓangaren noma da kiwo da kuma tattalin inganta tattalin arzikin jamhuriyar Nijar. Kai dai kawai mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tashar ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gabar kasancewa tare da mu a kodayaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
A ranar Litinin 24 ga watan Yulin da ya gabata ne na shekara ta 2024, dangance da danƙon zumuncin da ke tsakanin al'ummar Benin da kuma ta Nijar, waɗannan tsofaffin shugabannin ƙasar Benin guda biyu, cewa da Nicephore Soglo da kuma Dokta Boni Yayi, suka kawo wannan ziyarar aiki a nan Nijar domin tattaunawa da magabatan Nijar akan rikicin da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Da zuwansu a nan babban birnin Yamai, su dai waɗannan tsofaffin shugabannin ƙasar Benin sun samu kyakkyawan tarbe a hilin jirgi na Diori Hamani da ke nan babban birnin Yamai daga Brigadier Janar Muhammadu Tumba, ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin cikin gida, da kuma Dr. Sumana Abubakar, minista, babban daraktan fadar shugaban ƙasa. A ranar Talata 25 ga wannan wata na Yuni da ya gabata, su dai waɗannan tsofin shugabannin ƙasar Benin, Nicephore Soglo da kuma Dr. Yayi Boni, sun samu wata ganawa da Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasar Nijar, tare da halartar Firaminista, ministan kuɗi da tattalin arziki na ƙasar Nijar, Ali Muhammad Lamine Zeine, da kuma Brigadier Janar Muhammad Tumba, ministan ƙasa, ministan cikin gida, da Dr. Sumana Abubakar, minista, babban daraktan fadar shugaban ƙasa. Ganawar dai ta gudana ne cikin lumana da kuma fahimtar juna tsakanin waɗannan tsofaffin shugabannin ƙasar ta Benin da kuma magabata na ƙasar Nijar da ke ci a yanzu, a matsayinsu na manya-manyan jakadodin zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙoƙarin kyautata zamantakewa da danƙon zumunci tsakanin ƙasashen guda biyu. Su dai waɗannan tsofin shugabannin ƙasar Benin sun bayyana kyakkyawar niyyarsu ta ganin cewa an shimfiɗa tabarmar sulhu tsakanin Benin da Nijar. Inda kamar yadda kuka sani, tun a ranar 30 ga watan Yulin da ya gabata na shekara ta 2023, waɗannan ƙasashe ba su fahimci juna ba, an sha takun saƙa a tsakankanin juna. Dangance da muhimmancin zamantakewa da danƙon zumuncin da ke tsakanin al'ummar Nijar da kuma ta Benin, su dai waɗannan tsofin shugabannin ƙasar ta Benin sun bayyana cewa ya kamata a ce magabata na yanzu na Nijar da kuma na Benin sun bi sahun wato waɗanda suka gabace su a jagorancin ƙasashen, waɗanda kamar yadda kuka sani a shekarun baya sun taka rawar gani sosai wajen shayukan dukkanin rikita-rikitan da ke tsakankanin su, saboda a zamana lafiya kuma a ci gaba da hulɗa da cuɗanyar juna cikin fahimtar juna.
A lokacin da ya ba su amsa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasar Nijar, ya soma ne da gaisuwa da kuma jinjina ga waɗannan tsofin shugabannin ƙasar ta Benin, waɗanda ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka taso takanas domin zuwa Nijar saboda su samu a sulhunta wannan al'amari tsakanin al'ummomin ƙasashen guda biyu. Bayan girmamawa da kuma mutuncin da ya ba su, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasar Nijar, ya ƙara nanata ma waɗannan tsofin shugabannin ƙasar ta Benin da cewa wajibi ne gare mu mu sa haƙƙin ƙasa gaba da mutuncin ƙasashenmu da kuma alfanun da al'umma za ta iya samu a cikin hulɗar da take tsakanin ƙasashen guda biyu. Dangance da haka, ya ce ya yi tir da Allah wadda da ganin irin yadda al'amura suka taɓarɓare tsakanin ƙasashen biyu dangance da matsalolin da kuka sani na tashe-tashen hankula da kuma ta'addanci waɗanda ke afkuwa a tsakanin iyakar ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Benin. Dangance da haka ne ma Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya baje ma waɗannan tsofin shugabannin ƙasar ta Benin ire-iren hujjojin da Nijar take da su na cewa Benin ta ba da dama ga ƙasashen waje da su jibge dakarunsu a iyaka da ƙasar Nijar saboda kawo ta da zamana tsaye da kuma hargitsa al'amuran Nijar baki ɗaya. Amma duk da haka, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, ya ce a shirye yake domin shimfiɗa tabarmar sulhu tsakanin shi da magabatan na Benin. Shi yasa a sakamakon wannan tattaunawar da aka yi, ɓangarorin guda biyu sun amince cewa za a girka wani babban kwamiti na sulhu wanda zai kumshi wakilai na gwamnatin ƙasar Nijar da na Benin da kuma tsofaffin shugabannin ƙasashe na Nijar da na Benin. Wannan kwamiti zai zamna ya yi nazari domin lalabo hanyoyi daban-daban waɗanda za su sulhunta wannan al'amari. A ci gaba da ziyarar aikin da ta kawo su a nan Nijar, waɗannan tsofin shugabannin ƙasashe na Benin sun samu wata ganawa ta musamman da tsofin shugabanni na nan ƙasar Nijar, inda aka tattauna cikin farin ciki da fahimtar juna da kuma ƙara danƙon zumuncin da ke tsakankanin ƙasashen guda biyu. A ƙarshe, tsofin shugabannin ƙasashen na Benin, Nicéphore Soglo da kuma Dr. Yayi Boni, sun yi godiya da jinjina ga Majalisar Ceton Ƙasar Nijar CNSP da kuma gwamnatin wucin gadi dangance da irin kyakkyawan tarben da suka samu da kuma kulawa ta musamman wacce ta ba su damar tattaunawa akan dukkanin al'amuran da suka rincaɓe tsakanin ƙasashen guda biyu, inda suka yi Alasan barka ganin irin yadda mai girma Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, ya ba su dama domin shimfiɗa wannan tabarmar sulhu tsakanin waɗannan ƙasashe 'yan uwan juna.
A gaida Alhaji Abakar Bizo da fassarar wannan sanarwa, inda idan mun je a fadar Prime Minister, inda daga nasu waje Bankin Raya Ƙasashen Afirka ta Yamma BOAD ta ce a shirye take domin ta dafa ma gwamnatin wannan ƙasa tamu ta Nijar domin samar da wato abinci da kuma makamashi da kuma gina hanyoyi. Shugaban sashen makamashi wato na bankin BOAD ne ya tabbatarwa Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine hakan yayin wata ganawa ta keke da keke da suka gudanar a fadar Prime Minister a ranar jiya. Baro Arzika na rikiyar karin bayani a cikin wannan rahoto.
Tawagar Bankin Raya Ƙasashen na Afirka ta Yamma BOAD, wadda ke ƙarƙashin jagorancin shugaban sashen kula da harkokin makamashi Omar Tambali, ta zo Nijar ne domin tattaunawa da hukumomin koli na ƙasar akan muhimman fannonin da gwamnatin ke son bankin ya tallafa ma don kyautata jin daɗin rayuwar 'yan ƙasa. Ta haka ne a wajen wannan taron wanda Prime Minister bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranta, tawagar ta bankin na BOAD tare da wakilan gwamnatin ta Nijar sun yi nasarar tantance mayya-mayyan fannoni guda uku da Nijar ɗin ke son bankin ya tallafa ma. Fanni na farko shine samar da abinci da sarrafe-sarrafen albarkatun noma. Fanni na biyu da gwamnatin ta Nijar ke son bankin ya tallafa ma shine makamashi, musamman ma a yi yadda jama'a 'yan ƙasa za su samu wannan makamashin su amfana da shi. Sannan fanni na uku shine samar da hanyoyin zirga-zirga da bunƙasa hanyoyin sadarwa a cikin ƙasa. To amma banda waɗannan muhimman fannonin guda uku, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya buƙaci bankin na BOAD ya tallafa ma wasu fannoni masu matuƙar muhimmanci ga rayuwar 'yan ƙasa, wato fannin kiwon lafiya da kuma fannin ilimi.
Jagoran tawagar ta BOAD dai ya tabbatar ma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine cewa bankin a shirye yake ya dafa ma Nijar, za su yi aiki kafada da kafada da gwamnatin ta Nijar, inda a yanzu haka jami'an bankin sun soma tattaunawa da jami'an ofisoshin ministocin da ayyukan suka shafa. Kuma ƙarshe bankin na son kowace ma'aikatar minista ta yi cikakken nazari ta tantance muhimman ayyukan da take buƙatar bankin na BOAD ya tallafa a kai. Kuma da zaran an kammala wannan aikin, a shirye bankin na BOAD yake ya zuba kuɗaɗen gudanar da ayyukan waɗanda ba shakka za su bunƙasa tattalin arziki da jin daɗin rayuwar al'umma.
To wannan kenan. Mai sauraro, ƙarshen cikakkun rahotannin da muka tanadar muku a cikin wannan rana, cikin wannan lokaci, wacce ta daidai da 3 ga watan 7 shekarar 2024, inda kuka ji cikakken rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka kan batun sulhu tsakanin jamhuriyar Nijar, ko mu ce gwamnatin jamhuriyar Nijar da gwamnatin ƙasar Benin, musamman ma akan irin dambaruwa da take afkuwa tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda kuka ji fadar shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani sun amince da yin sulhu, amma bisa wasu sharuɗa da za su ayyana musu, wanda ba mu samu mun samu cikakken rahotannin sharuɗan da suka gindaya wa ƙasar Benin ɗin ba. Amma sai ku tara ku biyo mu a sannu a hankali a cikin wani rahotannin da za mu kawo muku, domin za mu kafa mu tsare domin bibiyo dukkan wasu sharaɗai da ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin ta gindawa wa ƙasar Benin ɗin domin yin sulhu. Haka zalika kun ji batu akan bankin BOAD wanda za su tallafa wa jamhuriyar Nijar kan al'amura da suka shafi kiwo da noma da kuma harkar ma'adanai da kuma tattalin arzikin jamhuriyar Nijar. Haka zalika dai mai sauraro, kun fahimci yadda jamhuriyar Nijar ɗin take ƙara samun ci gaba tare da ƙara samun ƙwarin gwiwa daga mahukunta da kuma dukkan wasu masu goyon bayan gwamnatin CNSP na ƙara ƙarfafa gwiwa, na ƙara samun ƙarfin gwiwa akan wannan lamari da yake afkuwa a jamhuriyar Nijar. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafawa gwamnatin CNSP tare da kare su da kariyarsa da kuma tsare su da dukkan wasu sharri masu sharri da makircin masu makirci, ya kuma dafa mana a cikin al'amuranmu na yau da kullum, ya mana gamdakatar, ya zaunar mana da ƙasashenmu lami lafiya. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun ji daga gare ka.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.